Ƙawayen Amurka sun yi gargaɗin cewa har yanzu yaƙi bai ƙare da ƙungiyar IS ba, duk kuwa da mutuwar jagoran ƙungiyar Abubakar al-Baghdadi, wanda aka kashe a jiya a wani farmakin da Amurka ta kai a Siriya. Shugaba Emmanuel Macron ya ce farmakin wani babban koma baya ne ga ƙungiyar ta'addancin, sannan ya ce Faransan za ta ci gaba da aiki wajen murƙushe ƙungiyar. Birtaniya ma dai ta bayyana kisan a matsayin wani muhimmin lokaci, amma kuma ta ce hakan baya nufin ƙarshen ƙungiyar kenan. Ga rahoton Imam Saleh.
Dakarun Amurka sun kai wannan farmaki ne tare da umarnin su kama ko su kashe. Harin da aka tsara a tsanake ya bar ginin da Abubakar al-Baghdadi yake ɓuya raga-raga da ɓaraguzai. Yayin da wasu suka miƙa wuya ko kuma aka harbe su, shugaban ƙungiyar ta IS ya yi ƙoƙarin tserewa. Ya sheƙa cikin wata hanyar ƙarƙashin ƙasa tare da yara uku, inda bayan da aka yi masa ƙofar rago ya tarwatsa kansa.
We believe we knew where he would be.
Mun yi amannan mun san inda zai iya kasancewa. Ya zuwa Alhamis da rana, an shaidawa shugaban da ni cewar akwai babbar yiwuwar zai iya kasancewa a cikin ginin a lardin Idlib. Nan da nan shugaban ya umarci kwamandojinmu da su ƙirƙiri matakan soji.
Shugaba Trump na kallo daga zauren taron halin da ake ciki na fadar White House. A lokacin wani taron manema labarai, babban kwamandan sojin Amurka ya yi wuf wajen nuna shine musabbabin samun nasarar kashe mutumin da ya kira mahaukaci kuma maƙetaci.
A brutal killer, one who has caused
Mugun mai kisa wanda ya haddasa wahalhalu masu yawa da kashe-kashe, shi ma an yi mashi mugun kisa.
He will never again
Ba zai ƙara halaka wani namiji ko mace ko yaro ba.
or child. He died
Ya mutu kamar kare. Ya mutu kamar matsoraci. A halin yanzu duniya ta ƙara zama mai lumana.
A farkon shekarar nan ne dai aka yi wa Baghdadi ganin ƙarshe a wani bidiyon farfaganda na IS. Amurka da sauran ƙasashe na fatan rashin shugabancinsa zai hana wa IS damar sake. Ƙungiyar ta taɓa yin iko da wani makeken yanki a Siriya, amma dukan wannan ya tafi.
Alhamdulahi, na yi farin ciki da sau uku IS na saka ni a kurkuku. A yanzu ina fama da matsalar baya da kuma lakka saboda azabtarwa. Na gode Allah. Yau ina cikin farin ciki.
To amma mutane da yawa na cewa yayin da aka kashe shugaban IS ɗin, aƙidar da ta ƙarfafa mishi da masu aikata munanan alkaba ba sa ƙirguwa. Har yanzu wata barazana ce ga yankin Gabas ta Tsakiya da sauran duniya.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a Lebanon sun yi ta datse tituna a rana ta 12 a jere da aka kwashe ana zanga-zanga. An yi amfani da motoci da tantuna da kuma wasu shingaye wajen datse manyan tituna. Cin hanci da rashawa da rashin ayyukan yi da lalatattun ababen more rayuwa su ne abubuwan da suka harzuka zanga-zangar. Hukumomin Iraki kuwa sun ayyana dokar hana fita ta dare a babban birnin ƙasar na Baghdad a rana ta huɗu ta dawowar wata zanga-zangar ƙin jinin gwamnati. Masu zanga-zangar na ci gaba da mamaye dandalin tsakiyar birnin. A birnin Baghdad ɗin an ruwaito jami'an tsaro sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye wajen tarwatsa ɗalibai waɗanda suka soma shiga zanga-zangar a ƙarshen mako. An yi wa jama'a Afirka ta Kudu gargaɗin da su takaita amfani da ruwa ko kuma su fuskanci raguwar samun ruwan saboda tsananin ƙarancinsa. Shugaban kamfanin samar da ruwa mafi girma na ƙasar ya ce a rinka amfani da ruwan kawai domin sha da dafa abinci da kuma wasu hidindimu kamar wanka. Gwamnati dai ta bayyana lamarin rashin ruwan a matsayin wanda ya yi muni. Wasu rahotanni biyu da za a saki a yau ɗin nan sun yi gargaɗi game da barazanar da ake yi wa kafofin yada labarai da kuma 'yancin faɗin albarkacin baki a Tanzania. Rahoton na ƙungiyar Amnesty International da kuma Human Rights Watch ya ce sabbin dokokin da aka amince da su tun daga lokacin da shugaba John Magufuli ya hau karagar mulki a shekarar 2015 sun takaita aikin kafofin yada labaran da na ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma ƙungiyoyin 'yan siyasa na yin adawa kenan. Dokokin dai sun yi sanadiyar tsare akalla gwamman 'yan jaridu da kuma rufewa da dakatarwa da kuma cin tarar gidajen rediyo da na jaridu fiye da 10. Ga Aishatu Musa da fasar rahoton Emmanuel Ogunza.
Nitalinda uhuru wa wanahabari.
Kwa sababu wanahabari.
Shugaba John Magufuli kenan yana kamfen kamin zaɓensa a 2015. Yana tabbatar wa 'yan jarida 'yancin gudanar da aikinsu da zarar ya hau mulki.
Be careful and watch it.
Nan kuma a 2017 ne, shekaru 2 kacal bayan ya hau shugabancin, yana zafafan kalamai game da 'yancin manema labarai.
Not to that extent.
Tun lokacin da ya hau mulki a watan Nuwamba 2015, gwamnatin shugaba Magufuli ke shan suka sosai kan abin da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka kira takurawa 'yan jarida. Lamari na baya-baya ya shahi wannan ɗan jaridar Eric Kabendera, wanda aka kama a watan Yuli saboda ta baba game da ainihin shi ɗan wace ƙasa ce. Yanzu kuma yana fuskantar munanan zarge-zarge na halatta kuɗaɗen haram da kaucewa biyan haraji.
What we've seen in the last about 3 years.
A shekaru 3n da suka wuce, mun ga yadda aka ƙara danne kafofin labarai ta hanyoyi daban-daban da suka haɗa da dokoki masu takurawa da ƙa'idoji masu sarƙaƙiya da kame-kamen 'yan jarida.
Wannan Ana Pinoni kenan, matar wani ɗan jarida mai suna Azory Gwanda, wanda aka yi amina jami'an tsaro sun kama shi a watan Nuwamba 2017. Har yau kuma ba a ji ɗuriyarsa ba. Kamun nasa yana gudanar da bincike ne akan wasu kashe-kashen da aka aikata. A farkon wannan shekara, ministan harkokin wajen Tanzania ya gaya wa BBC cewa ɗan jaridar yana ɗaya daga cikin mutane da yawa da suka ɓata suka kuma mutu. To amma kuma nan da nan ya sauya kalaman nasa, yana cewa an yi masu fassara ta daban.
Najua mume wangu ipo siku tu.
Na yi amannar cewa wata rana mai gidana zai dawo. Ban fidda tsammani ba. Zan ci gaba da jira ina addu'ar Allah ya maido min da shi wata ran.
Shugaban Magufuli ya hau mulki ne bayan ya yi alƙawarin yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma kyautata aikace-aikacen gwamnati. To sai dai kuma a ƙarƙashin mulkin nasa an rufe gidajen rediyo da jaridu masu yawa bisa zargin wallafa labaran ƙarya da tunzura jama'a da dai sauransu. An kuma kama 'yan jarida da yawa tare da ya musu barazana ko kuma dukansu. An yi amina cewa jami'an tsaro ne ke da alhakin hakan. A bara kuma Tanzania ta yi ƙasa sosai kan batun 'yancin manema labarai a duniya. A yanzu ita ce ta 118 daga cikin ƙasashe 180. Babu ƙasar da ta taɓa ja da baya kamar hakan. To sai dai gwamnati ta yi watsi da zarge-zargen murƙushe kafofin yaɗa labarai.
Niwakumbushe pia.
Bari in tunatar da ku cewa akwai wata sabuwar doka da ta shafi musamman masu rubuce-rubuce a intanet da masu yaɗa labaran ƙarya. Idan mun ɗauki mataki a kanku, kada ku yi kukan cewa gwamnati na sa wa 'yan jarida takunkumi. Dole ku kiyaye doka saboda mun daɗe muna haƙuri. A yanzu ina gargaɗin ku da cewa za mu soma ɗaukar matakai.
Baɗi ake shirin yin zaɓen shugaban Tanzaniyar. Mutane da yawa na fargaba cewa ƙasar ba ta da makoma mai kyau, ganin yadda 'yan adawa ba su da wani kataɓus, sannan kuma manema labarai sun tsorata.